Gaba haɗa jam'iyyar PDP da APC. Domin yanzu Saboda duk yanzu dan PDP kaga ya ta wurin tela, to rage mai waya ne za a yi ne ya mai yawa.
Saboda me?
Sannan yanzu matsayin dan PDP shugaba na jiha iri na, in ka kalli shadda da kuma akwai ƙoƙarin stati ba mu ga wani sabon ɗinki.
Ba sabon ɗinki.
To ai ba a san abin da a jam'iyya ba.
To Gwamnati ho gare su.
Ba ta san abin da a jam'iyya ba.
Kuma shekara kusan 2 aka magana.
To ai gwamnati Ita gwamnati ba san abin da a jam'iyya ba. Ai ita jam'iyya ana kawo gwamnati saboda girmanta da faɗinta, to ana saka mata, tsaya ka ji, karanci naira miliyan 250.
Cikin account ɗin jam'iyya.
Ƙa'ida ne na jam'iyya. Ai jam'iyya uwa kowa ce. To akwai abin da
Ka san kana wayan ga maganganun saboda kujerar ka walwala da jinƙai.
To in kujera ta yanzu su yan jam'iyyar PDP ai suna ji.
To yanzu shawara haka ba jam'iyyar PDP ta gyara ko
To ai ba ita jam'iyyar PDP ba ta ma san inda ta mai da gaba ba. To
Suna hoya ikirarin cewa za su ci zaɓe 2027.
To da shekarun su za su ci ne?
Saboda ayyuka da suka malalawa.
To ayyuka shi nazarin gidansu ba, wallahi wani ko ɗaya ne ba makaranta ce holin su yana buwa su.
Ce wani?
Kuma wallahi ina ga maka magana ba dan ga in tuna musu asirin ba yan PDP, dan ba ni su in tuna musu asiri.
Za su iya zuwa su kalubalance ka a wannan.
Wallahi Su sun san halin da suke ciki ya ɓaci. Ai ita jam'iyyar ba san ma me a jam'iyyar ba. Su jagoran da gwamnatin su san me ake kira jam'iyyar. Ita jam'iyya
Sun yi zaɓen ƙananan hukumomi, sun yi nasara, sannan kuɗaɗen waɗanda ba su ci ba an mayan masu, duk ba walwala ba ce ba?
To gada ka zama makareci, dan na san kana kamanta gaskiya, shi yasa aka gayyato da na zo a banganka. An mai da kuɗi, baka taɓa baka ga kansiloli ba suna ta bala'i ciki.
Ai an ce a hankali, ni ma an kira ni taron 'yan jarida.
To a su a hankali sun ka bayar. Akwai wanda ya kama mota ta, ba zan faɗi sunan shi, mota shi kan ɗaya da kan ɗaya ya biya wannan kuɗin. Wallahi na gaya maka, mota shi tana miliyan 9. Abinda na sai mota shi naira miliyan 7.500. Ya ce bai bari ba sai ina sai miliyan 8. Da sun ka ce gobe za a ruwa ne zama na sai ga sharanci. Ai na kashe kuɗin ka bari miliyan 6 na siya. Ai kasuwanci ne, in baka bari likita da abinka. Miliyan 6 wani aji mai ƙara faɗuwa 1.5, kuma an ka zo an ka ƙi bashi takarar.
To ba an an masu alƙawalin za a ba su mukamai duk wanda bai ci takara ba.
Da za a faɗa- Alƙawalin siyasa, ni fa siyasa tun 1999 nake yin ta, kuma ɗan kasuwa nake. Ɗan kasuwa nake.
Rescue mission haka sun zo ceto.
Ai mun mai Ai yanzu matsayin sun da mun ga yadda sun ka ɗauki fatan su, mun mai da ita rescue aljihunku. Ai daga rescue mission.
To ai kuma ka ce kuɗin ma jam'iyyar ma babu, kuma sun yanwa ana rage.
Akwai wanda aka mention da their names, su ka yaya kuɗin. Akwai su suna nan, mun san suna nan.
Ha babba ha karama.
Ba ma ha babba ba, wani clique ne, mun san shi ai. Ai mu abin da aka gare mu yan adawa
To wace shawara za ka ba jam'iyyar PDP da shugabanni?
A PDP ta ce.
Babban goro sai magogin ƙarfe. Basan TV, kamfanin yada labarai da dumi su ta yanar gizo, na kan gaba a harkokin sadarwa. Kamfanin Basan TV na da shirye-shirye masu ƙayatarwa a yanar gizo, yana kuma tattaunawa da muhimman mutane game da al'amuran yau da kullum. Ku kasance da tashar yanar gizo ta Basan TV domin samun ingantattun labarai da rahotannin abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara da duniya baki ɗaya. Ana iya samun shirye-shiryen Basan TV kai tsaye a shafukan sada zumunta ko a babban ofishin Basan TV da ke Dinawa Plaza, shago mai lamba 14, Dinawa Shopping Complex, Bypass, Sokoto Road, Gusau, jihar Zamfara. Basan Online TV, kainuwa da shan Allah.
Kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Kai tsaye kuna tare da tashar Bahasan Online TV a cikin sabon shirinmu na Iya Ruwa Fidda Kai. Shirin Iya Ruwa Fidda Kai shiri ne na 'yan siyasa wanda yake ba da dama ga 'yan siyasa domin su faɗi albarkacin bakinsu, su yi ƙorafi kuma su baja gwaminsu, matuƙar dai abin da za su faɗa bai saba ma kundin tsarin mulki na ƙasa ba. Masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye mun anshi bakuncin wani sananne ko kuma in ce jigo a siyasar jihar Zamfara, kuma sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, wanda ba wai ɓoyayye ba ne ba, sananne ne ga al'ummar jihar Zamfara, 14 Local Government, 19 Emirates, wato Honorable Bashir Namada Ataka, sarkin motar gwamnoni guda biyu, mai daraja Abdulaziz Yari da mai daraja Bello Matawallen Maradun. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai farin jini, Iya Ruwa Fidda Kai. Za mu so ka gabatar da suna da matsayi.
To barka ka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu ala nabiyyu karim. Sunana Bashir Idris Namada Ataka. Sakataren jin daɗi da walwala na 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, kuma kamar yadda ka faɗa, Sarkin mota gwamnoni guda biyu.
To, Honorable, daga wato faɗin matsayinka a jam'iyyar APC sai ya bani damar in maka wata tambaya wadda yanzu zan jefa ma ita kai tsaye. Wato minista na wato tsaro na Najeriya, Dr. Bello Matawalle, da kuma Sanata Abdulaziz Yari, tsohon gwamna, sun shigo. Kuma mun ga yadda sababbin kuɗaɗe 'yan dubu-dubu, 'yan 500 suke ta yawo cikin kwanakin da suka zo. Shin wannan zuwan me za ka ce, wani alfanu ya kawo?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya kame wannan gidan talabishin Bahsan TV, wanda muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi, ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, kuma ya ba shi nasara ga dukkan lamuransa. Wato wannan shigowa da wayannan jagori suka yi na jam'iyyar APC, dama mu a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar APC kuma State Working Committee, SWC, mun riga mun san da zuwan su kuma mun san da wannan tsari. Kuma wannan tsari wanda shi mai ba da shawara ta musamman ga mai girma ministan tsaro a siyasance, Bello Muhammad Matawallen Maradun, dan malikin gidan guga, ya riga ya shaida mana cewa ga tsarin da an kai, kuma mun gamsu da tsarin, kuma mun ba su go ahead da cewa ya shigo, yana da alfanu da kuma mutunci insha Allah. Wannan shigowa na wayannan jagorori guda biyu da shi mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaro, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Sokoto, da kuma shi Malam Alshek Abdulaziz Abubakar Yari, Shatiman Zamfara kuma Marafan Sokoto kuma Sanitan Zamfara ta Yamma, shi ma ya shigo. Sun haɗa kai kuma sun faɗi za su shigowa. Kuma muna sane da wannan. Kuma bayan sun shigo sun kira mu a matsayinmu na shugabannin jam'iyyar APC, suka ce mu tsara musu abin da ya dace da abin da za a yi bayan sun yi nasu tsari. Alhamdulillahi, kudan ji kana magana cewa an ga sabbin kuɗi, An ga kwalayen kuɗi, kuma ofis ina ne, to ba ma shi ya ba mu burkiwa ba kuma ƙara ba mu ƙarfin gwiwa.
Eh, walwala.
Makasudi ma in ce wani abu a nan, saboda kamar da ka fara, ofis ina ne. Da zarar aka ce jin daɗi da walwala da jin kai a cikin jam'iyya, to dole a faɗi sunana.
Walwala da jin daɗi. Gaskiya ne.
Domin Allah ka yi kuma ya bani, kuma yin Allah ne. Sannan na biyu, kamar na gaya maka cewa shigowar su ta yi alfana, ta yi tasiri fiye da baka tsammani, domin haɗin wasu kalamomi da suka yi ƙwara biyat. Kowannensu ya yi bayani mai shiga jiki, mai kashe jiki.
To, ganin duba da ƙarancin lokaci, abubuwan nan guda biyar kaɗan yi mana summarizing domin mu ji wa'annan abubuwa ne guda biyar suka yi maganganu a kai.
To, zan fara da shi mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun, domin shi ya fara shigowa, shi mun ka fara zama da shi. Na farko dai ya faɗi cewa akan harkar da ke addabar arewa maso yamma, mu especially a jihar Zamfara, ita ce matsalar tsaro.
Eh, tsaro.
Ita ya fara magana a kanta, kuma a kanta ya zo ya faɗi irin nasarorin da aka samu da kuma irin matakan da suka ɗauka da kuma irin abun da suka ganin zai faru zuwa gaba kaɗan. Wannan magana ta yi tasiri, mun ji daɗinta, kuma ya gaggaya mana al'amura da matakan da suka ɗauka, duk da al'amari ne na tsaro, abu ne na sirri, ba na bayyana ba ne a kafa sadarwa.
Eh, ba su Gaskiya ne.
Sannan ya haɗa mana kuma irin nasarar da aka samu, kuma kamar na faɗa ma, ya haɗa mana wanda za a samu a gaba. Ƙarshe ma ƙarshe ya ce to in Allah ya yarda, shekara mai zuwa duk inda ba a so a yi noma a samu alheri, to za a yi. Kuma insha Allah wanga abu zai zama tarihi, kamar yadda lokacin Anini ya shigo dan ta'adda ya zama tarihi, kamar yadda Mai Tatsine ya shigo a garin Kano ya zama tarihi. To haka su ma 'yan kidnappers da kuma 'yan informers, in Allah da za su zama tarihi da yadda Allah da ikon Allah. Wannan magana ta yi mana tasiri kuma ta ma mutanen karkara tasiri, kuma mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Sai na biyu na cewa bai taɓa lamuntat wani ɗan APC ba, inda an ka ce APC kake, to ka ɓaci ɗan gidan wane ko ɗan gidan wane ko ɗan gidan wane.
Daidai ba ne.
Wannan mai shirin ya kashe shi, ba ya son shi. Kada ka zagi ɗan gidan Jaji, kada ka zagi ɗan gidan Abdulaziz, kada ka zagi ɗan gidan Kabiru Marafa, kada ka zagi ɗan gidan Malam Kala, kada ka zagi ɗan gidan Mamuda. In dai APC mutum ka yi kuma kana son ci gabanta, to ka ɗauki kowa tsintsiya maɗaurin ka guda. Game muke haka. Illa dai ko da akwai wani abu na grudges, to mu bar shi ga cikin mu, mu roƙi Allah shi haɗa da mu, ya shirya mu akan wannan. Wannan magana ta muna daɗi ƙwarai da gaske wanda mai girma minista ya yi.
Ta uku ita ce wadda ya ce kuma yana son duk wani wanda ke son jam'iyyar APC ta jihar Zamfara ma ta ƙasa ya samu haɗin kan shugabannin jam'iyyar APC. Babu abin da aka gaba ga harkar party irin party na APC irin shugabanni da kuma party. Ka mutunta party kafin duk wani abu ya biyo baya.
Biyo baya.
Amma magana yan kungiyoyi na yan ƙungiya na yan ƙungiya, to wagga gwamnati shekarar ta nawa?
Shekara kusan 2 aka magana.
Yau Shekara 1 da wata 8. Ina da wasu shekara 18 baya.
Eh, wata
kayan a fara siyasa. To kaga yan ka ce a ɗauko wani abu kamar suka faɗa mun, to raba kawunan mu za a yi. Amma dai ka tashi tsaye ka ce kai jam'iyya ka kai, kuma kai ɗan APC ne, kuma ko wani alheri za ka kai shi cikin jam'iyyar APC, amma kada ka biɗo hanyar da za ka raba kawunan mu.
To sai na ƙarshe.
Sai ƙarshen ƙarshe, ya nemi mu ƙara haɗa kawunan mu kuma mu ringa taimaka ma 'yan jam'iyyar mu ta APC. Kuma in mutum na da ƙorafi mu saurare shi, in ya yi ƙarfin mu, mu tura shi gaba. Abin haɗin zai kai gare shi ko zai kai ga Abdulaziz Yari, to ya gamsu da haka. Sannan kuma in wata matsala ta taso cikin mu, mu daina buɗe ta, mu yi haƙuri da junanmu ko mu taimaki junanmu. Dama constitution na APC ya ba mu damar cewa ba a yadda da mutum guda a ce ya hita ba. Kowane ne, kowa na da umarni. Amma sometimes sai ka ji da mutum ya hita, reps na iya hita a jam'iyya, sai ka an ce ai ba kowa ba ne, ai kaza. Irin reps a ce wai ba kowa ba ne.
An ya ba hannunka mai sanda ke.
A ita a gaskiyar magana ai ana son shi party constitution ya waɗi haka. Shi abin da aka so dan jam'iyya zama mai daɗin baki, sweet mouth, yadda za ka yi ka lallashi mutum ya zanna. In ma wata buƙata ce yana ta ₦100,000 misali, bai iya kaiwa, yi ƙoƙari kai mai ta 30,000 ya dai zanna ga ta yadda. To amma sometimes sai ka ga irin a ce chairman, former chairman na local government wanda ke yana da jama'a before, ko kuma irin former SA ko former SSA ko kansila, sai ka ji da ya zo an bata mare, maimakon a lallashe shi a nuna mai an yi kuskure, sai ka zance kai ai ba kowa ba ne, ba kowa ba ne ita ka kada jam'iyya.
To waɗanga maganganu sai ya ƙara tuno min da wata tambaya na kaso yamma, ita ce yaya kake ganin haɗin kan jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, duba da gidaje da gidaje sun wanga ce ɗan wanga gidan ne ɗan wanga, sannan kuma me ma kake gani idan an riƙe shi za a samu nasara domin jam'iyyar ku ta ƙara zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Ai duk mutum in dai ba wanda bai tsoron Allah ba ne, ya san babu abin da ke kama nasara a jam'iyya irin haɗin kai. Idan ka ji mutum bai waɗi haɗin kai ba, to ba dan son ba ma ba mai son jam'iyya ba ne.
Na gane.
Abin da sa na gaya ma haka, waɗannan jagori da ake mentioning, an san tun da aka ambata sunayensu, to a jam'iyyar APC an san wata tsiya ne. Kuma banci 'yan jam'iyya ne, su ba su yi ba 'yan jam'iyya ba ne, ba su ce mai hita ba. Idan za ka ambaci mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa, dole ka ce mai dan APC. Idan za ka ambaci mai girma Sanatan Zamfara ta Yamma Marafan Sokoto Abdulaziz Abubakar Yari, dole ka ce mai dan APC. Idan za ka ambaci mai girma Sanata tsohon gwamna Yariman Bakura, dole ka ce mai dan APC. Idan za ka tambayi Excellency Dallatun Zamfara Mamuda Aliyu, dole ka ce mai dan APC. Idan za ka tambayi Malam Wakala, ka ce mai dan APC. Idan za ka tambayi Jaji, Jaji shi ma dan jam'iyyar APC ne. Kaga tun da jam'iyya ne suke yi, to mu abin da za su taimake mu da shi, mu wayanda an na ƙasa gare su, su yi ƙoƙari don girman Allah su haɗa kawunan su. Don sun sayar da suka yi su haɗa kawunan su, kuma sun san hanyar da suka bi su haɗa kawunan su. Idan suka haɗa kawunan su, mu da jam'iyya mu ma sai mu haɗa kawunan mu, mu ma na ƙasa gare mu sai su haɗa kawunan mu, to insha Allah Allah zai ba mu nasara a wannan tayya. Sun mun haɗa kan da za su yi, su yi shi tsakaninsu da Allah a cikin zuciyarsu, ba ana dariyar baki ba, amma a zuciya ba haka take ba. Kamar kaga balbela ce, jikin ki hori, naman ki baki, to kada a yi haka. Wannan shi zai kama nasara a jam'iyyar mu ta APC.
Shi waɗannan abubuwan da ka lissafo su ne za su kake ganin idan an riƙe za a yi nasara?
Ai da an yi zamu wannan haɗin kan, an zan babu gidan wa gidan wa, to ai ita jam'iyyar APC kowa ya sani jihar Zamfara insha Allah za ta samu nasara. Sannan ba ma wai abin da nake son ƙara ba shawara ba, ai duk wani abu da ake yi wani bi ma ai son duniya ne. To son duniya ba bai samu sai da haɗin kai, domin in ma abu ne ake so to a gama kashi a ci nasara, to sai a ce wani ga naka kashi, wani ga naka kashi, wani kowa ya san wani ya yi wani. Ko gidan giya akwai babba, ko ga APC ka zo ka zanna kujera, in wani ya zo ba sai an ce tashi ba.
Kai da kanka za ka
A wallahi ba sai an ce tashi ba. Ai ko taro ake yi ana tashi tashi kaza, ban tashi kaza, kaga mutum na wani kun baki da wani abu, to rabu da shi. Wani da ya shigo zaka zace ranka dai barka dai, bismillah ga wuri.
Bari in tashi.
Kaga ko gaba da gabanta. Wannan shine mu zama masu biyayya ga fati, ko mu san darajar fati, ko mu mutunta fati, Kuma jagororinmu su ji tsoron Allah, su haɗa kawunansu.
To, kana cikin jagorori na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ku ne masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC. Kuma nan da wata 18 za a tunkari 2027. Yaya kake ganin nasarar shugaban ƙasa duba da irin ƙalubale da ake fuskanta a Najeriya, kamar yunwa, talauci, tsadar rayuwa da makamantansu?
To, Malam Alshek Abdulaziz Abubakar Yari, Marafan Sokoto, zaman da mun yi da shi, wannan tafiya da ya yi a matsayinmu na masu ruwa da tsaki kuma ya SWC, State Working Committee, ai ya gama komi kuma ya gaya mana komi, kuma mun gamsu da komi da abin da ya faɗa akan mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju GCFR. Ya gama kuma mun gamsu da abin da ya faɗi. Makasudi in faɗa ma wannan, akwai abubuwa da dama masu kawo masifofi da bala'i da jidali. Mu mun san su, kuma Qur'ani na faɗin wasu, domin wani bi muka jawo ma kanmu masifa, amma za mu laɓe ga shugaba. Sometimes abin da ya sa abubuwa ka taɓarɓarewa, ko an ka ɗauko to shugaba za a za, amma ba zan faɗi laifina ba. Yunwa, akwai Alkur'ani inda ya faɗi aya inda abin da ke kawo yunwa, ayyukan da muke yi wanda yake idan muka aikata su kuma Allah ba zai ba mu ba. Amma za a rungumo abin nan sai a azama Shugaba, kamar yanzu ake azama shi shugaban ƙasar mu na Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju, wallahi bai isa ya kawo yunwa ba.
shugaba.
In Allah ya ce yunwa ba za ta zo ba, kuma mun ka riƙe waɗannan laifukan da ya ce sai mun yi su, wannan abu zai yi ya zan ba mu shi. To shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wallahi bai sai kawo ta ba. Amma in mun bi tafarkin Allah wanda ce in mun riƙe wannan abubuwan nan, to wannan abu ba zai komai zai faru. Akwai abin da Allah ya ci, in ka bi shi ba zai faru ba, in kuma ka yi shi zai faru. Yanzu mi abba mai, mi abba mai wanda Allah ya tsare kaɗan ne daga cikin Najeriya da na daɗe fasadi ya yawa. Ba a ɗauki kashin kai wani abu ba, ba a ɗauki ma ƙasashi wani abu ba, ba a ɗauki cin amana wani abu ba. Ka zo yanzu iyakar ka ba ka yi tawali'u ba, ka sa ka yi tausali da Allah, ka ce ka zo gaba kanin ka ce na baka wagga mota ka gyara min tsakaninka da Allah na baka. In ba a yi sa'a ba, in ba mai imani ba, wallahi sai ya cuce ka. To shi wannan ba laifi ba ne. Ka zo makwabci ya zai na ƙoƙari, kana zanne shi lafiya da komai, amma yana fasikanci da matarka, shi ba musiba ba ne. Ka zo kana tare da makwabcin ka zanne lafiya, kuna abun mutunci, ya zo yana luwaɗi da ɗan ɗanka, baka sani ba. To duk ba masifa ba ce. Sannan ka zo ka tara dukiya more than you expected, baka sai da zaka da ita ba, baka sai da ma ka tara ta ba. Laihi na ɗai, baka sai da ka tara ta ba. Laihi na biyu, baka zakka.
To, mai girma shugaban ƙasa,
To sai a ɗauko abu dan saurara, duk a ɗauko abubuwan da kawai azama Bola Ahmed Tinubu a sauran shugaban ƙasar Najeriya GCFR. Shi Allah ne? Wallahi tallahi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai iya kawo yunwa, kuma wallahi bai iya kawo talauci. Duk yadda ya so Allah bai so ba, mun ka riƙe imanin mu, mun ka bi abin da Allah ya ci, to Allah zai taimake mu. To mu sometimes wasu daga cikin mu mun saki Allah. Mutum zai zo ma yana da takara, ya koma yana tsahi, ya ce a ce wanka da jini, a ce ya kwana makabarta. Shin wannan ya bi Allah ko ya bi Allah? Wannan shi ne ke baka in Allah ya da izinin Allah. Duk da haka ta faru da wasu wara ganewa da daidai ga mai nan fetur yana ɗanyo ƙasa ƙasa, amma insha Allah ƙasa ne. Na biyu, mun yi noma. Abin da ya hana mu noma dan Zamfara, da za a ce akwai zaman lafiya, ba magana kidnappings, ba magana wani abu, noman mu ɗai da albarkatun ƙasa ya ishe mu. To an ƙi bari mutanen karkara su yi noma, an ƙi bari jihar Zamfara ta zanna lafiya. Duk da haka zaka diba noman da an kai jihar Zamfara ya yi dama dama. To balle ma yanzu shi mai girma Abdulaziz Yari Abubakar da ya zo ya ba mu bayanin cewa a matsayin shi na sanita mai wakiltar Zamfara ta Yamma, ya ce suna can koshi suna gana da shugaban kasa, kuma suna gana da shugaban wannan shugaban majalisa Ta dattawa wannan Fabio, kan dai magana tsaron Zamfara, kuma yana ba su goyon baya 100%, wanda yake suna ganin in Allah ya yarda, da izinin Allah, wanda sabon shekara za a ga wannan abu an ko yanzu an fara samun sauƙin su.
ta dattijai. Fabio.
Kuma in ka san can before, mantuwa gare mu, ba a kai ma 'yan ta'addan nan hari, sai dai su kawo hari su cutar da mu su koma, su kawo hari su cutar da mutanen karkara su koma. To amma yanzu ka auna, jiragen sama aka tura biyu uku da matuki da masu da ba masu matuki ba. Yanzu aikin aka yi bakin rai gwargwado. To ba komai ba ne.
Hoɓɓasawa shugaban
To addu'a da shi shugaban kasa da in bai so abin bai yiwa. Ai abu duk abin da zai zo inda ya shafi Najeriya, in shugaban kasa bai ba da haɗin kai ba, wallahi bai. Na farko kamar harka tsaro, shi adda sojoji, Ya chief of commander of army staff na Najeriya. Sai wajen magana hanya, wani shugaban kasa ya ɗauko hanya, in wanga bai so revoke ɗin teki, yana so sai ya ƙara kuɗi ma ya over. Haka an ka zo ga ruwan sha na Bakalon ko any other wani aiki, in wani shugaban kasa idan bai da buƙata da ya ce a bari, ai an ƙare. Ba ga PTF nan ba da Buhari yayi da wanda ya zo ba cewa ba a yanta ba, kuma tana da tasiri. Don haka mu babu wani wanda zai kawo mana wani layi a APC na kaza, dan mu muna tare da Allah kuma yi tawassuli da Allah. Kuma mun san Allah.
Za ku ci zaɓe.
To ai wannan in dai ga haɗin kai, in dai mun samu haɗin kai, shi wanga haɗin kai shi nake so mu samu, to da yadda Allah da ikon Allah, tun daga sama har ƙasa APC za ta kawo.
Shal shal.
Da yadda Allah da ikon Allah, ai ina gaya ma, da yadda Allah da ikon Allah, insha Allah.
To, mai girma sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, Honorable Bashir Idris Namada Ataka, tambaya ta ƙarshe da za mu rufe wannan tabarmar shiri shine, yaya kake ganin wato jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma wani kira za ka yi ga 'ya'yan jam'iyyar APC da kuke shugabanta a jihar Zamfara?
To, kafin in ta nan, kamar yadda kake gaya ma a kujera ta, kafin in baka wannan ansa, a matsayina na sakataren jin daɗi da wallah da kuma jin kai na jami'ar APC na jihar Zamfara, sai na gaya maka tun ina lissafa abin da Abdulaziz ya zo da shi, da shi mai girma ministan tsaro, an lissafi ya ɓace mu. Na so in baka figures din yanzu, amma na lissa na lissa sai in goge, saboda ko na lissa sai in tuna wani ƙari na jinƙai da suka
Kuma gashi muna da ɗan ƙaramin lokaci.
To, ana da ƙaramin, balle kun ga habban baka gidajen da yake gina a Gumi ba, wanda ya alƙawari yana can an yi da komi.
Da siminti da
Mutakari ne ya ce an yi, honorable Mutakari an yi commission na aiki. To, akwai dai abubuwa da sun ka biyo muka zauna da ba sai mun bayyana ba, sai dai a gani a ƙasa. Ƙarshe, gaba haɗa jam'iyyar PDP da APC, domin yanzu Saboda duk yanzu dan PDP ka ga ya ta wurin tela, to rage mai waya ne za a yi ne ya mai yawa.
Saboda me?
Sannan yanzu matsayin dan PDP shugaba na jiha iri na, in ka kalli shadda da kuma akwai ƙoƙarin stati ba mu ga wani sabon ɗinki.
Ba sabon ɗinki.
To ai ba a san abin da jam'iyya ba.
To Gwamnati ho gare su.
Ba ta san abin da a jam'iyya To ai gwamnati Ita gwamnati ba san abin da a jam'iyya ba.
Kuma shekara kusan 2 aka magana.
Ai ita jam'iyya ana kawo gwamnati saboda girmanta da faɗinta, to ana saka mata, tsaya ka ji, karanci naira miliyan 250.
Cikin account ɗin jam'iyya.
Ƙa'ida ne na jam'iyya. Ai jam'iyya uwa kowa ce. To akwai abin da
Ka san kana wayan ga maganganun saboda kujerar ka walwala da jinƙai.
To in kujera ta yanzu su yan jam'iyyar PDP ai suna ji.
To yanzu shawara haka ba jam'iyyar PDP ta gyara ko
To ai ba ita jam'iyyar PDP ba ta ma sai inda ta mai da gaba ba. To
Suna fa ikirarin cewa za su ci zaɓe 2027.
To da shekarun su za su ci ne?
Saboda ayyuka da suka malalawa.
To ayyuka shi nazarin gidansu ba, wallahi wani ko ɗaya ne ba makaranta ce holin su yana buwa su.
Ce wani?
Kuma wallahi ina ga maka magana, ba dan ga in tuna musu asirin ba yan PDP, dan ba ni su in tuna musu Wallahi Su sun san halin da suke ciki ya ɓaci.
Za su iya zuwa su kalubalance ka a wannan.
Ai ita jam'iyyar ba san ma me a jam'iyyar ba. Su jagoran da gwamnati su san me ake kira jam'iyyar. Ita jam'iyyar
Sun yi zaɓen ƙananan hukumomi, sun yi nasara, sannan kuɗaɗen waɗanda ba su ci ba an mayan masu. Duk ba walwala ba ce ba?
To gada ka zama makareci, dan na san kana kamanta gaskiya, shi yasa aka gayyato da na zo a banganka. An mai da kuɗi, baka ga kansiloli ba suna ta bala'i ciki.
Ya an ce a hankali, ni ma an kira ni taron 'yan jarida.
To a su a hankali sun ka bayar. Akwai wanda ya kama mota ta, ba zan faɗi sunan shi, mota shi kan ɗaya da kan ɗaya ya biya wannan kuɗin. Wallahi na gaya maka, mota shi tana miliyan 9. Abinda na sai mota shi naira miliyan 7.500. Ya ce bai bari ba sai ina sai miliyan 8. Da sun ka ce gobe za a ruwa ne zama na sai ga sharanci. Ai na kashe kuɗin, ka bari miliyan 6 na siya. Ai kasuwanci ne, in baka bari likita da abinka. Miliyan 6 wani aji mai ƙara faɗuwa 1.5, kuma an ka zo an ka ke bashi takarar.
To ba an an masu alƙawalin za a ba su mukamai duk wanda bai ci takara ba.
Da za a To Alƙawalin siyasa, ni fa siyasa tun 1999 nake yin ta, kuma ɗan kasuwa nake. Ɗan kasuwa nake.
Rescue mission haka sun zo ceto.
Ai mun mai Ai yanzu matsayin tun da mun ga yadda sun ka ɗauki fatan su, mun mai da ita rescue aljihunku. Ai daga rescue mission.
To ai kuma ka ce kuɗin ma jam'iyyar ma babu, kuma sun yanwa ana rage.
Akwai wanda aka mention da their names, su ka yaya kuɗin. Akwai su suna nan, mun san suna nan.
Ha babba ha karama.
A ba ma haba ba wani clique ne, mun san shi ai. Ai mu abin da aka gare mu ɗan adawa
To wace shawara za ka ba jam'iyyar PDP da shugabanninta?
A PDP ta teta su kama 'yan jam'iyya kuɗi tun daga ciyaman ɗinta. Ciyama a bashi mota ta ji da waɗi, in ya shigo a san ciyama ne na PDP don su adda gwamnati. Vice chairman, deputy, a bashi mota ta ji da waɗi zai je taro wata jiha a san shi ne. Sakataren jam'iyya a mutunta shi, A yi mishi riga, a yi mishi wando, sai ana shi cin amana da zalunci. Ko da sun ka anshi gwamnatin gidan da ya sun ka anshi ta. To kuma yanzu a basu cikin wahala bayan sun yi wancan tun daga 'yan kare ƙasa har zuwa cikin gari, tun daga na ai ina ƙasa ran da bawal ina duk ƙasa da yawa. Bari in gaya maka, jam'iyyar PDP, ina ba da shawara ga mai girma gwamna ya zo ya taimaki jam'iyya kuma ya mutunta jam'iyya, domin yanzu overloading suke yi in za su wurin taro. Masu motocin sai wanda da sana'i, amma za ka isko da wa da wa a kan mission da names sun hau bisa budget su uku, an kai su inda za a taro. An tashi taron.
Ba zargi ba ne ba.
Bayan an tashi taron an gama komi, wasu a ce wai to ayo allowance zo an ba su 25,000. To mutum ya hito da Bukkuyum an ba shi 25,000, ko ya hito da Gumi an ba shi 25,000, ya jawo mota. Alhaji, jam'iyyar PDP, shugabannin gwamnati na jam'iyyar PDP su musu adalci. Ba zan yi rantse ba, amma na tabbatar da mun yi walwala da jin daɗi da ma mutunta al'umma. Inda za ka gane 'yan jam'iyyar ai mun kaɗu wurin biki muna haɗu abokanmu ne. Za ka ga mu muna hita muna watsi da kayan arzuka da mi, sai ka ga su one by one, wanga ya ɓul sai pep da kaga wata force da hita dan PDP ne. In ka gwada su da ya bi ta kwaro dan PDP ne. Dalilin ni domin ba a jika su ba, ba wai sai da haram ba, a'a, ayyuka aka ba su na ƙwarai su 'yan jam'iyya, sannan a so musu motoci su 'yan jam'iyya, sannan office, more especially ma dai office ina ne.
Walwala.
Ni koyo shi ina kusa ga ciyaman ne ba, ka fahimce ni. Sakatare, shi sakataren jam'iyya shi ba a kusa yana hulɗa da kowa, saboda an riga ya san kai ne, an jiƙa shi, an yi komi, ina ka hito gaskiya, ina zaka gaskiya, saboda bisa kaya yake. Amma an bakka ha'ula ha'ula. To saboda Allah, ta ya za a cewa kuma ka tsara gaskiya? Ba zai yiwu ba. It's a matter of politics, harka ce ta siyasa, kuma duniya ake taimako. Abubakar Yari, Marafan Sokoto, mai taya shi murna da ni da al'ummata da 'yan social media da iyalina da mahaifana da kuma masu biyata, masu bin aƙida ta 14 local government 19 emirate. Muna mishi fata alheri ga wannan babban kujera da samu ta Marafan Sokoto, Wanda an duba an mutunta, kuma muna ƙara jinjina da godiya ga Sarkin Musulmi Abubakar bisa ga wannan abin da Allah saka mishi da alheri.
Marafan Sokoto.
Ina ƙara godiya ga shi mai girma tsohon gwamnan, ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun, bisa ga irin yadda ya bushe tilatai ya can duk inda an kaɓullo taimako tun da ya zo ya ka taimako. Na akwai matar da ta zo bayan duk an sallami kowa, na san ta a Sabon Fege take, ta ce man welfare ce na ce yau alhamdulillah an ce an ka ta ce to an rufe gida 5,000 aka bamu maya ta biyar, yanzu ga da 25,000. Allah ka maimaita wannan hituwa ta dawowa ta mai girma minista. Sannan kuma irin maganganun da nake ji a matsayina na kifin rijiya, to dole in yi jinjina da godiya ga mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun, saboda malamai ji suna godiya ta musamman akan wannan tahuwar da suka yi. Sannan duk wani korafi da mun ka zo da shi acceptably, kowane irin korafi ne acceptably, kaga ta ta yi amfana. Sannan ina ƙara jinjina da godiya ga su shugabannin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, tun da mai girma ciyaman Honorable Tukuru Umar Dan Fulani mai katako, da sakatare Ibrahim Umar Dan Galadima, da shi da mai girma Ibrahim Adamin, da public secretary ruwa masu aiki sannu, Honorable Yusuf Idris Ardo Gusau. Allah ya saka masa alheri, da shi kanshi wanda Allah ya ba mai girma ministan tsaro akan ba da shawara, advisors na siyasa, Honorable Ibrahim Dan Maliki Gidan Goga, da kuma irin gaskiyar da ya gaya mai akan matsalar tsaro, dukansu Allah ya saka musu da alheri.
Maliki. Bashir na da ataka, gashi mun koro da bayanai da zantuttuka waɗanda ya kamata a ce mun kai aya, amma lokaci yana ɗaga mana a hannu. Za mu dakata a nan, kuma wani lokaci insha Allah za mu ƙara gayyato ka domin mu ci gaba daga inda mun ka ɗauka. Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, kuna tare da wato wannan tasha ta Bahsan Online TV, kuma anan ne muka zo ƙarshen tattaunawa tare da wato sakataren walwala da jin daɗi na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. A madadin wato wanda ya taimaka ya kawo wannan shiri, wato Mubarak Musa Kalla, sai ni jagoran shirin Bello Hassani nake cewa sai wani.